بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dangin yabo da godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ina da tsiran Allah da amincinsa su tabbata bisa ga fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda sun kabi gurabunsa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na koyar da Alkur'ani. Shiri ne da muke kawo muku kwanaki 3 a cikin kowace sati, ba don komi ba domin mu yi tarayya a cikin koyon yanda ya kamaci mu karanta Alkur'ani mai girma, domin mu rabanta da samun lada da rabo da albarka da ke cikin Alkur'ani mai girma. Wancan zamanmu ko inda mun ka kwana a wancan karatunmu shine muna kawo misalai dangane da hukumci na huɗu a cikin hukumce-hukumcen nunu sakina da kuma tanwin. Idan an ka ce nunu sakina da tanwin, ga wanda yau ne zai fara bibiyan mu, shine abin da ake nufi da nunu sakina ita ce wannan nunun da sukun ke kanta, ko kuwa nunun da ba ta da fataha, ba ta da kasira, ba ta da damma, tana sai waje ɗaya. Ma'anan sukun sayuwa waje ɗaya, ba mutaharrika ba, ma'ana ba ta motsi ba, ita ne ba fataha ba, ba kasira ba, kuma ba damma ba, tana sai waje ɗaya. To wani sa'in idan za ka yi bibi kana son ka ga sai ka ga sukun akan nunun tukuna ka san wannan nunun sakina ne, to za ka sha wahala wani sa'in. Kamar misalin a wurin idgham, za ka kamar mafi yawanci ba a rubuta, ba a dora sukun akan nunun. Sa'annan kuma wurin iqlab ba a dora sukun akan nunun, sai a juya ta ta zamo mimun. To abinda ake nufi, duk nunun da kaga ba ta fataha ko kasira ko damma ba, to ta zamo nunun sakina ne. Amma domin karatu ya yi ma ni da kai sauƙi a wurin rubutun Alkur'ani, an yi lura da ire-iren wa'annan duka baki ɗaya. To hukunci na huɗu ita ce al-ikhfa. Za a ɓoye nunu sakinan a cikin harafin ikhfa. Mun yi bayanin hukumce-hukumce guda huɗu ne nunu sakina da tanwin ke tare da ita. Tanwin kuma ita ce fataha guda biyu da kasra guda biyu da damma guda biyu, wanda ake hada su waje ɗaya. Fataha biyu a waje ɗaya, kasra biyu a waje ɗaya, sa'an nan damma biyu a waje ɗaya. Waɗannan su ne kuma abin da ake ce ma at-tanwin. Nunu sakina da tanwin ɗin nan tana da hukumce-hukumce guda huɗu a wurin karatun Alkur'ani dangane da haruffan da za ta zo bayanta. Wayannan hukumce-hukumce guda hudun, izhar ita ce na farko, da idgham, da iqlab, sa'annan da ikhfa da muke ciki a yau. Abin nufi da wanga magana shine, idan kana karatun Alkur'ani, duk lokacin da zaka ga nunun da ba fataha ko kasira ko damma ba, ko ka ce nunun da bata zama mutaharrika ba, da ba ta musi, tana sai waje ɗaya ne, ko ka gan tanwi, ka hadu da tanwin ko ma fatahatain ko kasratain ko dammatain ne, to ka tabbata duk harafi na cikin haruffan Larabci da za ta zo bayan waɗanga hukunci, ma'ana nunu sakinan ko tanwin, duk wani harafi da zai zo bayan shi a cikin lugal, a cikin haruffa na Larabci, to tana da hukunci na musamman. Shi ke nuna mana cewa wayannan hukumce-hukumce guda hudun, kowane hukunci ta doki gurgudun karfinta a cikin haruffa. Shi ne muka ce nunu izhar ta doki haruffa guda shida, wadda ita ce hamza da ha'un da ainun da ghainun da kha'un da ha'un. Waɗanga su ne haruffa na izhar, wadda za ka iya kiranta kuma Alhuruful halqiyya, ma'ana haruffa da ke fita makoshi daga sama zuwa kasan makoshi, nan ne wa'anga haruffa guda shida ke fita. Ana bayyanar da wannan haruffan, a bayyanar da nunu sakina saboda nisan mafitan wa'anga haruffa guda biyu, domin ba sa kusa balle a ce za a ɓoye a ciki ko za a hada kamar idgham ko za a juya ta ta zama mimun. A'a, mafitan suna da nisa, akwai tazara inda haruffa na izhar ke fita da kuma inda nunun ke fita. Mun yi bayanin inda nunun ke fita, ita ce ƙarshen halshe, ma'ana ta baki bakin halshe zuwa saman hakori, wadda in za ka ce an nun. Amma ka duba haruffa na makoshi kuwa, haruffa shidan nan suna nisa. Ka duba farkon bakin halshe zuwa daidai inda makoshi kuma ke farawa, akwai nisa. Shi sa ba a iya a shigar da wa'annan haruffa a cikin nunun sakina. Me za a yi a nan? Sai a bayyanar da nunun sakina yadda take nunun a ce, sa'an nan kuma a bayyanar da wayannan haruffa yadda take ba da an shigar da ita ba. Hukunci na biyu ta ce idgham, a haɗa haruffan nan da nunun sakina ko kuwa tanwin ta zamo harafi ɗaya, a jita da harafin wannan haruffan idgham guda shida. Ita kuma idgham ta ɗauki haruffa guda shida wadda za ka hada a cikin kalima ɗaya: yarmaluna, yarmaluna, ya'un da ra'un da mimun da lamun da wawun da nunun, yarmaluna. Wa'yanga haruffa ana hada ta da nunu, ana shigar da nunu sakina a cikin harafin ta zamo harafi ɗaya saboda suna da kusanci a wurin makharaj, mana a mafitan wannan harfi. In ka ce yawun tana fita a cikin tsakiyan baki ne wadda ke kusa da halshi. In ka ce ga nunun da kanta, yarmaluna, ma'ana nunun da nunun mafitansu ɗaya ne. Mimun a lebu yana kusa da bakin halshi, sa'annan wawun tsakiyan lebu tana kusa da halshi, sa'annan lamun daidai inda nunun ke fita, shi dai lamun muryan na fita, ana iska zai fito ta baki ba ta hanci kamar yadda nunun ba. Sa'annan da ra, ra'un kuma daidai inda bakin halshi inda nunun ke fita nan take fita, sai sa ake hada su waje ɗaya ta zama harafi ɗaya. Sa'annan hukunci na uku ita ce hukunci na iqlab, wadda za a juya nunun nan ta zamo ba, mimun, saboda mafitan ba'un ba da kuma nun. Idan za ka faɗi ba, za ka rufe bakinka ba, murya za ta fito a hanci ba gunna a ciki. To amma saboda kusan ba'un da mimun wajen fitansu ne ɗaya, za a yi a hada, sai sa aka juya nunun nan ta zamo ba mimun, sai ka ce min ba'di, min ba'd, mim ba duka wuri ɗaya suke fita, min ba'd. Wannan duka domin a gwada maka yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaƙad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Alqur'ani Allah ya sawwake mana a wurin ambato, a wurin karatunta. Shi sa ba a wahala, ba a kulfa, ba ka kuntata ma kanka a wurin karatun alqur'ani. Balma maluman tajwidi na cewa duk lokacin da kake karatun alqur'ani, kamata yayi a samu karatun kan ya fita ba da ka wahar da kanka, ba da ka kuntata ma kanka ba. Wannan shine za a ce ka yi dace da irin karatu yanda ake so. To hukunci na huɗu, wadda ita ce hukunci na ƙarshe a cikin hukumce-hukumcen nunu sakina da tanwin, ita ce al-ikhfa, ma'ana za a ɓoye nunu sakinan a cikin harafin ikhfa. Ikhfa kuwa ta duki haruffa 15 da ya saura a ragowan haruffan larabci da ta saura, ita ce wanda al-ikhfa ta duki, kama daga sadun da zalun da tha'un har da ya zuwa ƙarshe, wanda mun kawo a cikin baiti ɗaya, wadda ita ce farkon haruffa A cikin kalimomin baitin da mun ka kawo, sif za thana kam jada shakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tuqan da zalima. Wa'anga su ne haruffa 15 wanda mun ka fara kawo misalai na haruffa guda biyu. Ita ce na sadun, kaga ya ce maka sif, sadun ta fita, za thana, zalun kuma ta fita, domin za farkon harfi a cikin kaliman za ita ce zalun. Yanzu za mu je kan thana. Farkon harafin cikin thana ita ce tha'un, wadda nan ne za mu fara misalayenmu na yau a kai a cikin wannan karatu. Idan muka duba cikin Alkur'ani za mu samu misalai na da dama, amma ɗaya za mu iya kawowa ko biyu. Kuma kamar yadda muka faɗi, da ikhfa ana iya samun nunu sakinan da harafin ikhfa a cikin kalima ɗaya, sa'annan kuma zai yi a samu ta a cikin kalima biyu, sa'annan kuma da tanwin, kamar da tanwin dole ne a samu a cikin kalima biyu, ƙarshen harafin kaliman farko, sa'annan da farkon harafin kalima na biyu. Nan ne idan ta zama harafi na ikhfa sai a yi ikhfa. To saɓani da idgham. Idgham idan an ka samu nunu sakina da harfin idgham a cikin kalima ɗaya, ba a yin idgham wurin, sai a yi ta, ana kiran wannan hukunci al-ikhfa al-izhar al-mutlaq, ma'ana izhar kai sai, ma'ana ba a dokan hukuncin idgham a bata, domin sharatin idgham ita ce a samu nunu sakina da harfin idgham na cikin kalima biyu, ba cikin kalima ɗaya ba. To farkon misali da za mu kawo na sa'un, a samu sa'un da nunu sakina a cikin kalima ɗaya, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke zance da mu a cikin Suratul Insan aya na 19. Allah na ce mana: wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Tha'un ya zo manthura, kaliman manthura mimun fataha ne da nunun mai sukun, man, sai tha'un ta zo bayanta, dole a ɓoye nunu sakinan a cikin tha'un, sai ka ce manthura, manthura, baka cewa manthura. Ma'ana ka ce manthura, ka yi izhar kenan, ka bayyanar da nunu sakina, sa'annan kuma ka bayyanar da tha'un, wanda kuskure ne. Sai ka ce manthura. Idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Haka ake karanta ta. Wannan misali kenan na nunu sakina da kuma harfin ikhfa a cikin kalima ɗaya. Za mu rubuta a kan sabura saboda a gane yadda harafin take. Harafi na tha'un, wadda ɗaya ne daga cikin haruffan ikhfa, ita ke ga tha'un. Misali da tha'un da nunu sakina a cikin kalima ɗaya shine inda Allah ke ce mana: idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Muka lura da nan za mu ga mansura da nunun, ga nunun sakinan a nan man, sai ga sa'un ta zo bayanta, duka a cikin kalima ɗaya wadda ita ce mansur. Sai Allah ya ce mana Idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura, manthura. Baka cewa man, a'a, ko ka ce manthura. Dole gunna a samu, ka ɓoye nunu sakinan a cikin tha'un, sai a samu kuma gunna a ciki, manthura. Kuma nan muka lura za mu ga kamar da na yi bayani, duk wani hukunci da mun ka wuce, in mun kai a muka gani a cikin karatunmu, dole sai mu tabbatar lu'lu'an, tanwin ta zo bayan lu'lu'an, bayan wannan sai ga nunun mimun wanda yake ita ɗaya ne daga cikin haruffa na idgham. To lokacin sai a haɗa wannan nunun da ake ji ƙarshen tanwin lu'lu'an, an wannan nunu sakina da ake ji a wurin karatun, sai a shigar da ita a cikin mimun, sai ka ce lu'lu'an, lu'lu'an. Ba ka cewa lu'lu'an mansura, a'a, lu'lu'an. Sa'annan kuma ga manthura, manthura. Wannan da nunu sakina da kuma harafin ikhfa wadda ita ce tha'un a cikin kalima ɗaya kenan. Za mu je hutu ɗan takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu dora kan misalai da muke ciki.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Barkanmu da sake dawowa har wa yau, kuna tare da mu ne a cikin shirinmu na koyar da Alkur'ani wadda muke kawo muku a Gaskiya TV. Gabanin mu je hutu ɗan takaitaccen lokaci, ina mu yi bayani ne akan misali na ikhfa, tare harfin ikhfa da tare da nunu sakina a cikin kalima ɗaya, wadda ita ce kaliman manthura. Ma'ana an samu nunu sakina ga ta nan da kuma harfin ikhfa a cikin kalima ɗaya wadda ita ce mansur. To za mu kawo misali na biyu wadda nunu sakina ita ce ƙarshen kaliman farko, farkon kalima. Sa'annan kalima na biyu, farkon harafin kalima na biyu ita ce sa'u, wadda harafi ce a cikin haruffa na ikhfa, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma cikin Suratul Qari'a, Alqari'atu mal qari'a, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana fa amma man thaqulat mawazinu. Kaga nan harafin nunu sakina da harafin ikhfa wadda ita ce tha'un, an same ta a cikin kalima guda biyu wadda suna tare da juna. Nan ga zaka ga man, Ga nunu sakina ta zo a kalima daban, thaqulat tha'un, kaliman thaqulat daban, farkon harafin thaqulat ita ce tha'un. To yanda ake karantawa sai a ce fa'amma man thaqulat, kamar yadda ka ce manthura, haka za ka ce fa'amma man thaqulat, fa'amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya. Allah tabbatar da mu a cikinsu. Fa'amma man thaqulat, man thaqulat, baka cewa fa'amma man thaqulat ko kuma fa'amma man, duk da cewa in za a ɓoye nunun a cikin tha'un kamar yadda nake maimaitawa, dole a samu gunna a ciki. Man, wannan sauti ko murya na da kake jin ita ake ce ma al-gunna. Sannan za a ga kuma akwai wani hukunci, duk da cewa ba mu kai wurin ba, amma za mu dai ishara. Mimun, duk inda kake karatun Alkur'ani sai ka ga mimun wadda shadda ke kai, ko kuwa nunun wanda shadda ke kai, sawa'an fataha ne, kasira ne, damma ne, in ka kai a gun a wurin karatun Alkur'ani da nunun da shadda ke kai da mimun wanda shadda ke kai, za ka ɗan yi jinkiri a kai kimanin 2 second ko 3 second, daidai da tsarin karatun da kake yi. Daidai da tsarin karatun da kake yi zai gwada wani seconds nawa za ka ɗan yi jinkiri a kai tare da gunna. Domin wa'yanga haruffa guda biyu mafitanta inda haruffan ke fita akwai gunna a ciki. In ka ce nun, akwai gunna, domin murya za a ji murya na gunna a hancinka, nun. Sa'annan kuma hakan ka ce mim, za ka ce mim. Saboda haka kowane lokaci wa'yanga haruffa guda biyu tana tafiya ne da gunna. Saboda kan kana karatun Alkur'ani da ka kai inda ka ga nunun ko mimun shadda na kai, za ka ɗan yi jinkiri a kai kaɗan. Shi yasa za ka ga lokacin da aka kai wurin idgham wadda ke tare da idgham da ke tare da mimun ko nunun, sai ka ga an tabbatar da wannan gunna a yi jinkiri a kai. Nan ga lu'lu'an, kaga ce lu'lu'an, duk lokacin mimun na ɗauke da shadda, lu'lu'an mansura. Haka kuma nan za ka ce fa'ammama, ba ka cewa fa'ammaman, a'a, ka ce fa'ammaman an yi kuskure, sai a ce fa'am, a ɗan yi jinkiri kaɗan, fa'ammaman, fa'ammaman thaqulat mawazinu. Wannan misali kenan na nunu sakina a cikin kalima ɗaya da harfin tha, wadda harfi ne a cikin haruffan ikhfa. Sa'annan nunu sakina kuma wadda yake ba ta a cikin kalima ɗaya da harfin ikhfa, wadda ita ce tha. Yanzu za mu zo kan har wa yau muna kan tha'un a wurin tanwin. Ma'ana tanwin, har wa yau na san mun gane menene tanwin, ita ce wannan fatahatain, kasratain da dhammatain, ita ake ce ma tanwin. Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin Suratu Takwir, inda Allah ke cewa muta'in thamma amin, muta'in thamma, muta'in thamma, muta' Nan za mu ga muta'in thamma, in tanwin kenan. Nan ga za ka ga muta'in, ga tanwin kasra guda biyu, wannan kasra guda biyu, in tanwinin kenan. Bayan tanwin sai an ka samu tha'un, muta'in, muta'in thamma amin, muta'in thamma amin. Ba a cewa muta'in thamma amin Ko muta'in thamma amin, a'a, muta'in, wannan nunun sai a ɓoye ta a cikin sa'un. Muta'in thamma amin. Kaga kuma nan mun ɗan yi jinkiri akan mimun saboda shadda ke kai. Thamma, thamma amin, muta'in thamma, haka ake karantawa, wadda yake za a an tabbatar in ka karanta haka to ka tabbatar da hukunci na ikhfa a cikin wanga kalima guda biyu, da muta'in da tha'un, muta'in thamma amin. Za mu ciro mu je kan harfi na uku, wadda ita ce harfi na huɗu, ita ce harfi na kafun. Harafi na huɗu a cikin haruffan ikhfa ita ce kafun, inda muke karanta wannan baitin za a ce sif za thana kam jada kam, wannan kafun kenan. To misali na kafun tare da nunu sakina a cikin kalima ɗaya, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana a cikin suratu Zukhruf: falamma kashafna anhumul azaba idha hum yankuthun, idha hum yankuthun. Kaga nan yankuthun, kaliman yankuthuna, ya'un ne ta zo bayan ya'un sai an ka samu nunu sakina, bayan nunu sakinan sai ga kaf. Wannan kafin idan ta zo a cikin kalima ba a ganin wannan sai a madadin ya zo haka, sai in ya zo a cikin kalima, ma'ana in ana rubutu ne da ita a cikin kalima haka ake rubutawa, amma in ta zo ƙarshen kalima sai a rubuta ta haka. Wannan ita ce ga yanan kafin mun ganta a tsakiya. Yankuthuna, nunu sakina bayan nunu sakina sai ga kafin ta zo bayan nunu sakinan, sai a yi ikhfa a ce idahum yankuthun, yankuthun. Dama mu yi bayanin za a ga bambancin muryan fitan muryan ikhfa. Nunu sakina ko kuma ikhfa ana ɓoye wannan harafin nunu sakinan ko tanwinin a cikin harafin da zai zo harafin ikhfa'in, sai a bar a ji alamun wannan harafin. Mana ka bar mai sauraro ya ga alamun harfi kaza za ka faɗi. Amma misali idahum yankuthun, za ka ce yankuthun, kafin dai zo sai ka ce idahum yan yan, in ka yi yan mana ka yi isti'la'i a cikin ikhfa, mana ka yi shi da tafhim kenan. Za a zaci harfin da zai zo harfi ce mai tafhim, in ma ya zamanto qaf ko ya zamanto sad ko kuma huruful itbaq, harfi da wurin faɗin sai a cika baki a wurin faɗi ya tabbatu don ya yi ya fita da kyau. To amma idan ka ce yanku yan, mai sauraro zai gane kafin dai zo. Bambancin yankuthun da yan, akwai bambanci wurin muryan. Shi a yi la'akari duk lokacin da za ka yi ikhfa, ka yi shi ka ɓoye wannan nunu sakinan, a ji alamun harafin da za ka faɗi. Falamma kashafna anhumul azaba, sai Allah ce idahum yankuthun, yankuthun. Wannan nunu sakina da harfin kafin a cikin kalima ɗaya kenan. Yanzu za mu zo nunu sakina da harfin kafin amma a cikin kalima biyu, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana a cikin suratul Baqara: Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum marida. Faman kana minkum marida aw ala safar. Daga nan a cikin wanga kalima mun samu misalin guda biyu, amma na so kawo wannan ne domin mu bambanta, saboda in misalan yayi yawa za mu iya gane abin da ake nufi. A cikin wanga aya, nunu sakina da kafun an same ta a cikin kalima guda biyu, sa'annan aka kuma samu da nunu sakinan da kafun a cikin kalima ɗaya. Na farko, faman kana, faman ga nunu sakina, man nan, faman kalima ɗaya ne, kana kuma wata kaliman daban ne, amma kafun ne farkon harfin kaliman wanda yake tana daidai da nunu sakina, ba wani harfi tsakaninsu. Sai ka ce faman kana, faman kana minkum. Muka zo minkum, za mu ga nunu sakina, ga kafun, amma duka a cikin kalima ɗaya. Minkum kalima ɗaya ne, amma ita da nunu sakina na cikin kalima ɗaya. Kamar dai a ce min da kuma kum. Amma wannan kuskure ne a larabci, a wurin rubutun larabci. In ka rubuta haka, ka yi kuskure. Min kum, daga cikinku. Min, daga cikinku. Wannan ka rubuta shi a haka, ko wurin rubutu a wurin imla'in larabci kuskure ne. Sai a haɗa waje ɗaya, min kum, minkum. Shi yasa za ta zamo kalima ɗaya ne, daga cikinku. To nan mun samu nunu sakinan da harfin kafun a cikin kalima guda biyu, ga nunu sakina nan, ga kafun. Sa'annan nan mun ka samu da nunu sakinan da kafun a cikin kalima ɗaya, duka ikhfa'i ne da na wurin kafun. Za a ce faman kana, sai a ce kuma minkum marida. Nan ga minkum maridan, za a ga mimun guda biyu sun ka hadu, shi sa za ka ɗan yi jinkiri akan mimun na biyun, domin mimun gan za a ba wannan shadda ne, sai ka ga nan ba a sukuni. Minkum marida, minkum marida. Wanda in mun kai wannan hukunci za mu sawaita bayani a kai, Allah sa mu gane. Faman kana minkum. Yanzu za mu je wurin kafun, misali na kafun a wurin tanwin, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma, inda Allah ke ce mana kiraman katibin, kiraman katibin. Kiraman katibin, kiraman katibin. Kaga nan tanwin ta zo, bayan tanwin sai aka samu kafun, hukuncin ikhfa ta tabbata, sai a ce kiraman katibin, kamar yadda ka ce faman kana minkum, kamar kuma yadda ka ce idahum yankuthun. Haka za ka ce kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun a cikin Suratul Infitar. Wannan a taƙaice shine misalai na harafin kafun a cikin haruffan ikhfa. Kafun da nunu sakina a kalima ɗaya, kafun da nunu sakina a cikin kalima daban-daban, kalima guda biyu, sa'annan kuma tanwin tare da kafun, duka ikhfa ne, yanda kuma ake karantawa mun kawo misalai yanzu. Nan lokaci zai ba mu dama mu kawo shirinmu na yau, sai kuma in Allah mai kowa mai komai ya kai mu sabon sati ko kuma ya kai mu sabon shirinmu, insha Allahu za mu dora a inda mun ka kwana. Muna roka Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mana fahimta, A wurin yadda za mu gane karatun littafinsa mai girma Alkur'ani, kuma ya ba mu ladan karatun Alkur'ani da mu da ku duka da kuke tarayya da mu a cikin wannan karatu. Sa'annan wannan gidan talabishin, Allah ya kara mata albarka da ma'aikatanta, da kuma uwa uba wanda shine wanda ya assasa wannan gidan talabishin, shi kuma Allah ya ba shi ladan wannan aiki, Allah ya sa masa albarka a cikin rayuwansa baki ɗaya. هذا والعلم عند الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
Gaskiya TV, samar da inganci.